Na duk lokacin da kake neman nasara a wurin Allah a duk abin da ka sa a gaba, ya ce akwai manyan sabubba mafi ƙanƙanta guda biyar da ya dace ka riƙe. In ka riƙe su, in Allah ta'ala yadda za ka yi nasara. Duk abin da kake nema a rayuwarka, admission kake nema, employment kake nema, aure kake nema, sana'a kake nema, ko me kake nema a rayuwarka. In ma ka samu wani abu, misali kana da kujerar sarauta, kana da kujera ta mulki, kana da responsibility da aka baka, kai kana kujera ta sanata ko memba ne ko kwamishina ne ko wane ne ko menene, ko sarki kake ko kuma ciyaman kake ko kansila kake ko gwamna kake ko shugaban ƙasa kake ko sarkin 'yan kasuwa kake, kana kan kujerar sai kake so ka yi delivering, ka yi nasara akan amanar da take kanka. Ya ce in ka kiyaye waɗannan sabubba guda biyar, in Allah yadda za ka yi nasara. Saboda irinsu ne magabata suka riƙe, Allah ya ba su nasara. Wannan yasa na gaya mana duk ilimin mutum da dabarbaru baya nasara sai ya riƙe Allah. Wanda ku ya riƙe Allah kuma ya tashi tashi da daka ya yi ƙoƙari, to in Allah yadda zai yi nasara. Mu kiyaye wannan. Duk wanda ya riƙe Allah, abin da yake nema zai yi nasara. Duk abin da ka sa a gaba, kar ka gaya mini ko menene, ka riƙe waɗannan sabubba guda biyar ka gani. In kuma wani nauyi ne a kanka kake so ka bar legacy mai girma da za ka yi nasara, riƙe ababen nan guda biyar ka gani. Na farko, Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa wajibi ne a same ka da ikhlasi. Ikhlasi shine kadaita Allah da tsarkake Allah da yin abu don Allah. Ya zama zuciyarka wankakkiyar zuciya ce. Hidimar da take kanka nan, koda ta duniya ne, ka gane cewa kai kana neman yardar Allah da ita. Saboda kowace kujera Allah ya baka da ake hawa a waɗannan kujerun, akwai hanya za ta kai ka aljanna, akwai za ta kai mutum zuwa ga wuta. So ka tsarkake zuciyarka, don Allah ya nuna yana ba da nasara ga mutanen da suka tsarkake zukata, suka yi masa bauta da kaɗaita shi ba tare da sun masa shirka a cikin ibada ba. Arama, za ka yi ba mu misali?
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Ikon Allah, ita ce exact the same aya da Ibn Uthaymin rahimahullah ya ba da misali din. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati. Allah ya yi alkawari ga wanda suka yi imani da aiki na kware a cikinku, la yastakhlifannahum fil ardi, da cewa Allah zai shugabantar da su a bayan ƙasa. Me yake nufi? A duk abin da suke zai ba su nasara. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya shugabantar da wanda suka rigaye su. Wala yubaddilannahum wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a faman kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Zai zama Suratul Nur aya ta 55. Sai Allah ta'ala yake cewa kuma zai wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, zai tabbatar musu da addinin da ya zaba musu, kuma zai canja musu bayan tsoro su samu aminci. Sai ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, suna bauta mini ba sa mun tarayya da kowa. Kaga a nan mun samu me? In ka ɗauki al-iman wal amalu salih wat tauhid, ya baka ikhlasi din. Mafhum? Don haka shine sharadi na farko. Sharadi na biyu da na uku da na huɗu da na biyar sun zo a cikin waje ɗaya ne a ƙur'ani da Allah ta'ala ya nuna yana ba da nasara ga mutane Amma sai kira siffar wanda yake ba wa nasara ɗin. Insha Allah ta'ala, wala yansuranna Allahu man yansuru. Bismillah.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Wannan cikin Suratul Hajji ban ƙarshen aya ta 40 da kuma aya ta 41 gaba ɗayanta. A nan sai Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru, wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimaki addininsa. Allah san da ya rantse wala yansuranna, kaga ga lamul qasam ko ga kuma me nunu taukid, wala yansuranna Allahu, wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimake shi, wato addininsa. Saboda lalle Allah inna Allah laqawiyyun aziz. Ya ce su ne alladhina in makkannahum fil ardi, wanda muka ba su wata dama a bayan ƙasa, ko muka ba su mulki, ko muka ba su ɗaukaka, ko muka ba su kujerar sarauta, ko kujerar siyasa, ko kujerar 'yar kasuwa, ko kujera ta ilimi, kowane irin abin muka ba su wata dama suka zauna a kai, ya zama ana sauraron su ko ana jin su. Allah ya ce aqamu sala, suna tsaye da sallah. Shi yasa duk kujerar da kake kai, in dai kana so ka yi nasara a rayuwa, kar ka yi wasa da sallah, kar ka yi wasa da sallah, ka riƙe sallah, sallah a kan lokaci. Na biyu, sallah yadda fiyayyen halitta ya yi ta. Wannan shine na biyu. Na uku, wato zakka, suna ba da zakka. Haƙƙin Allah kar ka yi wasa da shi. Zakka tana da wahala a wajen masu kuɗi da yawa. Yanzu kai kuɗinka miliyan 40, kana ƙaramin ɗan kasuwa Abuja, maybe a garuruwan mai miliyan 40 babban ɗan kasuwa ne. Cire miliyan 1 da sauƙi, amma ga wanda jarin sai kai biliyan 1 sai fara wa'in wa'in. Shine hatsarin. Allah yana ƙara maka ni'ima, maimakon ka ƙara gaggawa sai ka fara kuma tunani. Musamman matan masu kuɗi da matan manya, daga an zo daga yanzu malam zakkan nan dole ne sai an yi a gwal ɗin nan, yanzu gwal ɗin nan malam yanzu dole sai an yi zakkan nan, aka maka babu wani sauƙi da aka samu. In ka ji tana yi abin tausayi, maybe tana da wani wadatan gwalagwale da Allah ya mata baiwa da shi. Amma mai ɗan ƙaramin gwal, gwal ɗinta na naira miliyan 2 ne, tuntuni ta ce sai da cire bai dame ta ba. Amma sai ta tara gwalagwalen miliyan 30, to za ka ga tana haɗa zufa za ta cire zakka. To cire zakka haƙƙin Allah ne, wajibi ne a dukiya. Cewa fa aka yi ka ba da 1 over 40, just 2.5% ne fa haƙƙin Allah. Allah ya baka miliyan 100 sai ce ka cire miliyan 2.5 ka bayar. Kuma anan ya halatta ka ba 'yan uwanka, babbanka na iya ci, kawunka na iya cin zakkan wani, amma wai duk da haka sai ga mutum yana haɗa zufa. To duk inda kake da dama kake so Allah ya taimake ka kai nasara, kar ka kuskura ka yi wasa da ikhlasi da sallah da zakka. Sai na huɗu me? Wa amaru bil ma'arufi, umurni da mai kyau, umurni da mai kyau. Kar ka kuskura dan dama ta samu ka zama babba sai ka ce ka daina wa'azi, ka daina nusar da mutane. To akwai hatsari a ciki. Shi yasa Allah ya ce siffar waɗanda yake taimakawa shine suna me? Wa amaru bil ma'arufi, suna umarni da abi Allah, ayi abu mai kyau. Al ma'aruf dukkan abin da zai amfanar da al'umma shiga ciki. So ko da ba za ka iya karantarwa ba, ya zama cikin jama'ar da kake tare da su kana umurtan su da mai kyau. Na ƙarshe na biyar, suna hana mai muni. Duk inda ka ga an yi abu sabon Allah ko rashin gaskiya ko cin amana ko sata ko an kawo gulma ko munafurci, za a haɗa ka da masoyanka ko da yaranka ko da iyayen gidanka ko da abokananka, sai ka ce dakata, in abin da kake so ka faɗa sai ka faɗa, to bari in kira wanda za ka yi magana a kansa, sai ka zo ka yi a gabansa yana ji. Kamar yadda Umar bin Abdulaziz yake, in ka kawo gulma sai ce to dakata, a je a kira wanda za ka yi magana a kansa, bari ya zo sai ka maimaita. In ka ce a'a bari, sai ya ce to dan ba da gaske kake ba. Inda gaske ne in ya zo ai za ka kalli idansa sai ka faɗa. Waɗannan su ne dalilai sabubba manya-manya na nasara guda biyar da ya kawo. Sannan in za ka ƙara Ka yalwata, sai ka ƙara na shida da na bakwai daga cikin ayar da jiya karatun da muka yi a jiya kenan ko a shekaran jiya, shine wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Shine ka zama mai haƙuri kamar yadda yake a cikin aya ta 120 a Ali Imrana. Kaga ka samu na shida ko? Ka zama mai haƙuri, haƙuri cikin bin Allah, haƙuri wajen nisantan sabon Allah, haƙuri akan duk abin da Allah ya kaddara maka, mai daɗi ko mara daɗi, daga gare shi ne. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Na bakwai kuma, ka zama mai takawa. Takawa na shiga cikin ikhlasi, tana iya fita. In ka shigar ka huta, in baka shigar ba ta zama takawa. Takawa na bada ma'anan Ibn Habib na takawa shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Wannan shine ɓangaren janibin neman taimakon Allah. Amma kuma fa wala tansa nasibaka minad duniya. A duniyance kuma duk abin da ke sa a yi nasara, wanda suke da experience suka baka shawari, sai ka kiyaye, sai ka ga me abinci a ciki, sai ka ɗauki wanda yake mai ma'ana. Saboda dan addini ya baka nasa, in kuma kana neman nasara, in za ka shiga gona sai ka nemi gogaggun manoma sai su koya maka. In za ka shiga kasuwa, bayan ka riƙe wannan sabubba tsakaninka da Allah, sai ka duba gogaggun 'yan kasuwa wanda suke da gaskiya da amana, sai ka je su fara koya maka yaya ake kasuwa. Iya da muhimmanci. Ba sai waɗanda suke musulmai ba, wanda ba musulmi ba in ya goge a harka sai ka je ya koya maka. Sahabbai sun koyi sana'a wurin waɗanda ba musulmai ba. Wannan babu laifi kwata-kwata. Ka samu musulmi ya koya maka, samu wanda ba musulmi ba ya koya maka. Saboda addini ya karantar da mu zaman lafiya tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba. Fiyayyen halitta ya zauna hatta a gidansa, ya zauna da wanda ba musulmai ba, a cikin gidansa ma ya zauna da su. Har mai dafa masa abinci an samu wacce ba musulma ba ce. So a babin mu'amala, addini ya karantar da mu mu zauna lafiya da kowa da kowa, da girmamawa, da gaskiya, da adalci, da tausayi, da riƙon amana. Ya zama mun nuna kyawawan ɗabi'u na addini zuwa ga wanda ba musulmi ba don ya gane addinin nan mai kyau ne. Saboda wani lokaci gura gurbin musulmai suna ɓata addini, don muna da gura gurbin musulmai suna ɓata addini, ko rashin gaskiya, ko cin amana, ko fasikanci irin nasu, ko zalunci irin nasu, wanda zai sa in wani ya kalle su ba zai sha'awan addinin ba. To kai ka yi addinin mai kyau don in wani ya kalle ka yi sha'awan addinin naka.